Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraren mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na Dausayin Sunayen Allah, inda muke karanta sunayen Allah mafi kyawu, mafi tsarki, mafi ɗaukaka, muke fassara su zuwa Hausa, muke fassara ma'anoninsu domin mutane su san ma'anoninsu kuma su san yadda za su bauta ma Allah da su. Wannan shine shiri na 23, kuma yau za mu yi magana game da sunan Allah Assalamu. Sunan Allah Assalamu ya zo a cikin Suratul Hashar. Huwallahu alladhi la ilaha illa huwal malikul quddus salam. Assalamu yana nufin mai aminci, wanda ya aminta. Shi kai ne ya aminta, sannan yana da aminci. Don haka ya aminta daga dukkan aibu, daga na ƙasa. Kamar yadda muka ce Alƙuddusu, wanda yake ya tsira daga aiki, ya tsarkaku daga dukkan aibi. Shi ma Assalamu, wanda yake ya tsira daga dukkan aibi da dukkan nakasa. Duk aiki ne da ya yi, to bai yi shi don wani abu ba. Daidaita ta akan al'arshi, ya daidaita akan al'arshi ne da aminci, ba don yana buƙatar al'arshi ba. A'a, kafin a yi al'arshi shi ya halicci al'arshi, don haka ba buƙata ta sa ya daidaito akan al'arshi ba. Assalamu, wanda in ya baka kyauta ya tsira da ya baka kyautar don wani abu ne na ka saka mai. A'a, ya baka kyautar ne domin shi mai kyauta ne, don haka ya tsira da duk wani abu da ake iya jingina ma wani na tawaya. Don haka sunan Allah Assalamu kenan. Wannan sunan Allah Assalamu, kamar yadda muka faɗi cikin shirin, muna cewa Allah yana son mutum ya tasirantu, ya ga an tasirantu da wasu sunayen shi da wasu siffofin shi. Don shi wannan sunan na Assalam sai Allah ya jefa shi cikin jama'a, ya jefa shi cikin bayi ne na gari. Alhamdulillah, qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Ka ce godiya ta tabbatar ma Allah, sannan kuma aminci ya tabbata ga bayi ne waɗanda ya zaɓa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sai ce wa salamun alal mursalin. Wata aminci ya tabbata ga manzanni, sun aminta, ya kasance su ma suna da aminci. Wata Allah na son wannan suna a yaɗa shi cikin jama'a. Aljanna ma sai aka kira ta Darus Salam, lahum darus salami inda rabbihim. Muminai suna da wani gida da ake ma Darus Salami, gidan aminci, gidan tsira inda ubangijinsu. Domin wannan suna yana cikin sunayen da Allah yake so a yi ta yaɗawa. Idan suka shiga Darus Salami aljanna, wani irin gaisuwa za su yi? Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salamun. Don haka salam, cewa wannan sunan na aminci, suna ne wanda Allah yake so ya yaɗu bayan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi ya ce la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kun so juna. In gwada muku wani abu, in nuna muku wani abu wanda in kun yi shi za ku so juna, ku yaɗa sallama tsakaninku. Yaɗa sallama tsakaninku, Allah yana so a yaɗa wannan sunan. In mutum ya gama sallah, bayan ya yi istighfari, sai ya ce Allahumma antas salamu wa minkas salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allah, kai ne assalamu, kuma duk inda aka samu tsira da aminci da gare ka ne, kai ne wa minkas salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Haka suna Allah assalam suna ne wanda yake so a yada. Don haka in musulmi haɗu da mutum ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, an gama sallah a masallaci, in mutum ya juya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, watan wannan sunan shi ake faɗi. Kamar yadda da sunan Allah Allahu ake buɗe sallah, sai a ce Allahu akbar, shi muka yi a farkon sunaye. In kuma sunan da ake an gama sallah shine assalamu ake amince ce assalamu alaikum wa rahmatullah, duk domin a nuna irin yada sallama. In ka haɗu da musulmi ka ce mai assalamu alaikum, abin da yake nufi kai ka aminta da gare ni, ba zan cutar da kai ba, ba zan zaluntar da kai ba, ba zan ka ga wani aibu gare ni ba. Don haka in kana jin tsoron mutum, kuka haɗu da yayi ma sallama, sai ka ji daɗi cewa to wannan ba zai cutar da ni ba. Kai ma in ka wa mutum assalamu alaikum, wata na baka aminci, na baka alƙawalin aminci da gare ni, kakka damu, duk mu'amalar da za mu yi, duk haɗuwar da za mu yi, duk tunda na yi ma sallama to za a samu aminci tsakaninmu. A yi ƙoƙari a yaɗa sallama. In ka ga wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka yi mai sallama. In ka yi sallama, ka tuni wannan sunan na Allah na assalamu. In ka gama sallah ka ce Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Bayan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, duk ka tuna sunan Allah da ya tsarkaku, sunan Allah da ya amintu, cewa assalamu, wanda ya aminci antu daga kowane aibi da kowane nakasa. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.